آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya ƙaddara saduwata da ku a yau Alhamis, 30 ga watan 4, shekara ta 2026, miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta, wanda ya daidai da 12 ga watan Zulhijja, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekaru 1447. Ina mana sallama, sallama 'yan aljanna, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'an Damaturu, jama'an Damaturu, ina da tsari da Allah, ina da ƙa'ida. Bai fa dame ni ba, kar ku damu, wallahi bai dame ni ba. In dai za mu ce Allah ya ce, ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, manyan mata kamar haka suna surutu, kar ku ji da wai zan ajiye, babu dole wallahi. Kar ku damu, wai na ɗauko mota all the way from Bauchi, na zo Damaturu, ba za a iya nutsuwa ba, ci gaba da ihu. Wallahi kar ku damu, zan ajiye muku microphone. Sallama na yi ta addinin Musulunci, wanda ina ganin kamar taron nan taro ne na musulmai. Cewa na yi ina muku sallama, sallaman 'yan aljanna, sai na ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau cikin ikon Allah da rahamarsa ƙudurarsa, wannan taruwa da muka yi, mun taru ne domin mu taya 'yarmu, jikanmu, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa, menene suna amarya?
Fatima.
Wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa ƙudurarsa ya ba wa Fatima mijin aure. Samun mijin aure ba abu bane wanda za a yi wasa da shi, ba abu bane na party, ba abu bane na disco. Abu ne na wanda ni da ku mu taru mu taya ta addu'a da jarabawa da yake faruwa a yanzu. Abin da muka sani shine idan Allah ya mana ni'ima, ya mana wata ni'ima, abin da muke shine za mu zo ne ni'imar mu bi ta da rawa, mu bi ta da party, muna ganin wannan shine haɗuwa. Za a iya kashe duk abin da aka ga dama a kashe, saboda wannan shine ganin kamar alfarman da Allah subhanahu wataala ya mata. Abin da zai taimake Fatima yau na minti 15 zuwa 20 ko 30, wataƙila wannan zai fi damunki, zai fi tsaya miki a rayuwa da za ki taimake kanki. Na sani, ban san ko a Damaturu akwai counseling school ba. Akwai counseling school na ma'aurata a Damaturu? Babu? Wannan, ina ne counseling school ɗin? A ina ne mai cewa daga nan akwai counseling school? Ki gaya mana a ina ne, don mu sani. In muna da amare a Damaturu sai mu dinga recommending ana tura su wurin. A ina ne? Cewa muka yi ba, counseling school na ce. Counseling school.
Babu, ba counseling school.
Abin da nake so mu gane shine in an ce counseling school da ake counseling saboda ma'aurata, wallahi da tsufanki, shekaranki 30, 40 a aure, ran da aka sa ki a gaba a aure zaki ga kamar baki taba zaman aure ba. Ki sani cewa duk abin da aka ce zaki nemi aljanna saboda shi ba abu ne bai wasa ba.
Duk abin da aka ambace shi da ibada, ba faruwa ake yi aje a masa gargar ba. Wannan yasa yau muna da malaman karantar da auratayya sun fi a girga. Kowace Dick, Tom and Harry idan ta fito, kowane Dick, Tom and Harry idan ya fito, zai iya tsayawa a social media ya ce yana ba da darasin auratayya. Kuma dukkanmu haka muke bibiya mu ɗauka. Ki kashe aurenki, ya kashe aurensa, 'ya'yanmu su taru a gida su koma social media suna abin da bai dace ba. Yadda ya kamata mu saita 'ya'yanmu, mun sake layin Allah, mun sake layin ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun kama wani abu na daban mun daure. Cikin al'umma na da muke da shi yau, al'umma ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yau abin tsoron shine ga munan, ga makarantu a net iri-iri, key courses, ga karatun Qur'ani, ga islamiyoyi, amma ba a taɓa yin irin mutuwan auren da ake yi yanzu ba. Ba a taɓa yi ba. Rashin kunya da fitsara irin na 'ya'yanmu a yanzu, wallahi ba taɓa yin sa ba. Abubuwa na faruwa, har yanzu mun kasa ganewa me matsalar, me matsalar, saboda har yanzu ba mu gane cewa aure ibada bane. Mun mai da aure sharholiya. Kuma har yanzu ni Juwairiya ban damu ba, kuma ba ku damu ba. Da abin da muka sani shine a yankin ta nan area, muna maganar Potiskum, ana maganar Damaturu, ana maganar Maiduguri area, hakan nan, wallahi billahi yana wahala a samu mutuwan aure, saboda akwai tsari. Kuna da tsari, that is true, kuna da tsari. Amma abin tsoron shine yanzu barazanar mutuwan auren ku yana neman ya zama ya fi na kowa, saboda kun sake layin da aka ɗora ku a kai na son Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na fuskantar auren in reality. Mun koma wani abu daban. Da in aka ce miki mata Babarbariya, mata Barbariya, ga tsarin ta, yi surprise. Amma yanzu ya zama wani abu daban. Wannan kuma baya ba mu tunani har yanzu mu ga me yake faruwa. ‘Ya'yanmu yanzu da yawa ana haifan mazinata a ciki. Da ina zaune a inda aka sauke ni, wata ta kira ni, "Malama, ni dai yanzu tsoron da nake ji shine lesbianism da ya wuce, maɗigo da ya yawa a wannan area." Ta ce yana bani tsoro. Sai na ce mata, "Ke inda kika sani da yake baki tsoro, abin ya zama abin tsoro ko ina ne." Idan za mu aurar da 'ya'yanmu, wace irin siga muke fitowa da shi? Me muke gaya musu? Me muke gaya musu? Me suke fahimta? Abin da muka sani shine za mu kai yaranmu makarantar boko su je su samu degree, first, second degree, su fito. Amma abin da muka sani shine 'ya'yanmu wasu za su haddace Qur'ani, sun haddace Qur'ani, sun fito, amma wallahi tsari na auratayya babu, ba mu san menene ba. Za ki yi aure baki san kanki ba a matsayin ki na ya mace. Zai yi aure bai san kansa ba a matsayinsa na ɗa mace, na namiji. Za a yi aure ba san waye hakkin dangi ba, ba san waye dangin mata ba, ba san meye ya wajaba a kanki ba. Duka wannan ba mu sani ba. Haka za a aurar da yarinya, za a aurar da yarinya, ana ƙoƙarin dubulon alkaki, event iri-iri, ana tunanin a siya mata kayan ɗaki, a zo a yi turaren nan, a gyaggyara yarinya. Kin ganta son kowa kin wanda ya zarsa, amma abin tsoron ana kai ta gidan aure sai ki ga wata 3, wata 4 an koro ta. Ba ma zama mu tambaye kanmu wannan abin tashin hankali, saboda ni uwa ce, ni uwa ce. Idan aka koro 'ya'yanku, aka koro 'ya'yana, dole hankalinmu ya tashi. Ashe wani contribution kika yi a matsayinki na uwa wanda Allah ya hore miki yau dan kuɗi, ko in zo ni in haɗa kuɗin da ni da Aisha misali, da matan da muke nan, mu haɗa kuɗi mu ce tun da mutuwan aure ne, ya za mu yi mu samu wata makaranta, mu employing ɗin malamai, inda muka samu matsala a zo a taimake mu a gyara. Ta ina za mu gyara? Menene matsalolinmu? Akwai bokaye a garin Damaturu misali. In akwai bokaye, yaya za mu yi mu kore wa'annan bokayen da suke nema su raba mu da Allah? We don't think about that. Abin da muka sani shine kullum a dinga danna mana remote ana raba mu da Allah. In dai haka za mu riƙa yi kullum, to wallahi mun kama hanyar rabuwa da Allah. Kuma ki sani, duniya, baki taba zuwa duniya ba bata wulaƙanta ki kafin ki bar duniya ba. Wallahi baki taba zuwa duniya, duniya bata wulaƙanta ki. Wallahi sai ta gaya miki kin taka kafa a duniya, kin sha ruwa a duniya, kuma kin kwanta a duniya. Wallahi sai ta wulaƙanta ki. Kabari yana jiran mu, za mu je mu kwanta. Ina kika yi abin da za a amfana da shi? Amarya, lesson ɗin da zan baki yau shine ki dubi Wace ce? Ta yaya zaki ki zama wannan mata da ake barazana, ake ce capacitated amarya, capacitated amarya da zaki shuka alkhairi, ki girba alkhairi, ki binne alkhairi? Yadda zaki ki zama wannan capacitated din. And when I'm talking to her, ita amarya ina magana ita, I'm talking to all women in this hall. Da matan hall ɗin nan karkab nake yi. Kar ki ɗauka ba za ki iya ba. Wallahi za ki iya, zan iya, za mu iya, matuƙar mun ce Allah ne, matuƙar mun yadda da yaƙini Allah Allah ne. To ki rubuta ki aje, wallahi billahi za mu iya. Amma ba a yi wa Allah ba wayo, ba a haɗa Allah da wani. Muna ganewa? Matuƙar kin riƙe wannan, to tabbas kin kama hanyar gaskiya, kuma gaskiya za ta bi ki, kuma za ki girba gaskiya.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.